أجمعين ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Alladhi wasafa hunna Allah ta'ala bi, wanda Allah Maɗaukakin sarki shi ya sifanta waɗannan mata da wannan ado fi kitabihi, a cikin alƙur'aninsa mai girma, cikin ayoyi daban-daban, wanda ya tabbatar musu da wannan matsayi. Cikin suratu Ar-Rahman ya sifanta su,
ya sifanta aljannar da matanta, wa liman khafa
rabbihi jannatan. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, Allah ya yi masa tanadi, yana da aljanna waɗanda suke guda biyu. Haka kuma Allah ya ce, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, wato ya hana ransa abin da take so, babu shakka aljanna ita ce makomarsa. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum wala jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Suka ce muna tsoron daga Ubangijinmu wata rana turbananniya mai sabawa ya kasance a turbine, mai sabawa ya shiga tsanani da damuwa, to muna tsoron wannan rana. Allah ta'ala ya ce, fawaqahumullahu sharra dhalikal yawm, sai Allah ya kare su daga sharrin wannan rana. A nan kuma ayar da muke kai ya ce, innal muttaqina fi muqamin amin. Haƙiƙa masu tsoron Allah, kaga tsoro ne shi ma dai, ya ce masu tsoron Allah suna cikin maƙami mai aminci. Tsoron tsayuwa gaban Allah ba tare da tanadi ba, tsoron Allah ta fuskar ƙoƙari a bautata masa yadda yake so, da ƙaurace ma saɓansa, da kuma tuba idan an yi masa ba daidai ba, da kuma gode masa idan ya yi ni'ima kuma a bauta masa da ita, da kuma haƙuri akan jarrabawoyi da yake wa bawa, da karɓan wannan jarrabawa da ta zo daga Allah. Allah jalla wa'ala ya ce, wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Muka sanya sashin ku ga sashi suka zanto fitina, za mu ga za ku yi haƙuri, ubangijin kuma yana kallo. To Allah ta'ala yana kallon yadda kai mu'amala da shi, ka ji tsoronsa, waɗanda ke kewaye da kai na bayansa, waɗanda Allah ya sanya ka zan fitina gare su, suka zanto fitina gare ka, ya kai tattalin wannan fitinar? Fitinar da take tsakaninku da su ta kai kai ma ka fitinu. Misali, kuna cuɗanya da al'umma, amma ka ce kai ba za a taɓa ka ba, ba za a taɓa hakkinka ba, ba za ka yi haƙuri ba, bayan kuma kai ka tattaɓa wasu, inda ba a yi haƙuri da kai ba, da ba ka zo ga haka ba. A matsayinka na ɗalibin ilimi, ka yi haƙuri da abokanka na karatu, ka yi haƙuri da malaminka. A matsayinka na malami mai karantarwa, ka yi haƙuri da ɗalibanka, ka yi haƙuri da marasa sani, ka yi amfani da abin da ƙur'ani ya ce, Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayin Allah na Ar-Rahman, waɗanda su in suna tafiya a ban ƙasa ma tafiyarsu daban take, ta nutsuwa ce. Idan jahilai suka yi musu wauta sai su ce salama, wato har wanda ya cuce su ba sa cutar da shi. Zuciyarka ta zanto wankakkiya game da bayin Allah. In kai ne da awani, ya zama manufarka bayin Allah su gane saƙon Allah ta hanyarka su tsira. Ba ma ka ƙyashin ka yi wa wani sanadin fahimtar gaskiya ya zo ya wuce ka matsayinsa abun Allah ya shallake naka, ba ka ƙyashin haka. Kuma ko kana so ko ba ka so, a matsayinka na mai da'awa, ɗalibin ilimi ko malami, a cikin waɗanda kake wa da'awa sai wasu sun wuce ka a gurin Allah jalla wa'ala. Shin alama ta bayyana maka ko ba ta bayyana maka ba, haka za ta faru, tun da kai ba annabin Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To ya zanto zuciyarka a buɗe game da al'ummar musulmi, musamman wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salam addal amana, duk wata amana da Allah ya bashi ya isar da ita, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Wa ballagha risala, ya isar da saƙonsa, duk wata risala da Allah ya aiko shi da ita ya isar. Yace abin da aka aiko ni gare ku, ya ce wa sahabbai, na isar? Suka ce Allah, suka ce ka isar, qad ballaght. Sai ce Allahumma fashhad, ya Allah ka zanto shaida. Haka kuma wa nasaha al'umma, shi nasiha yi ga al'umma. An-nasiha tana nufin iradatul khairi lil ghayr, kai nufin alkhairi ga wani. Ba alkhairin da zaka yi wa mutum nufi, ba alkhairin da zaka yi wa mutum sanadi ka zama sanadin bashi ko sanadin haska mai shiriya, kai aikin ka haskawa. In Allah ya masa muwafaka ya ɗauka, ya zama ta sanadin shiriyar, ya ba hanyar Allah, ya shiga aljanna. Domin shiriyar Allah, Allah yana ba da ita ne da nufin ya kai wanda i bai wa shiriyar aljanna, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce ‘yan aljanna za su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Yace godiya ta tabbata ga Allah ga wanda ya shirye mu domin mu samu wannan aljanna. Wa hudu ila tayyib min alqawl wa hudu ila siratil aziz hamid. Ashi aka shirye su zuwa daddaɗan kauli, aka shirye su zuwa ga hanyar mabuwayin sarkin da in bai so ba wayanka bai isa sa ka ba hanyarsa ba, in ya so bawansa ya ba hanyarsa, wasu ba su isa su shatile shi ba. Duk shatilin mai shatila bai iya batar da wanda Allah ya shirya. Duk barnar mai barna da kawo hari na makiya Allah wajen su bauɗar da al'umma daga kan gaskiya, wanda Allah ya so su da wannan gaskiyar sai sun yi. La yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum. Me tabar da su ko me saba musu bai cutar da su har al'amarin Allah ya zo musu. Allah ka sa muna cikin su waɗanda su ake kira alfirqatun najiya, wato tawaga wadda ta tsira, wadda ba wato in ka kira ta firqa annajiya, ka kira ta ne da suna na majazi, amma asali ai ba ita ta tsirar da kanta ba, Ubangiji ne ya sabbaba mata tsiran. Ba wanda ya tseratar da kansa daga azaba cikin waɗanda suka tsira daga azaba, ba wanda ya kai kansa rahama da kansa cikin wanda suka dace da rahamar Allah. Babu wani face ya dace ne da tsirarwar Allah da wato tagomashi da tarba da Allah jalla wa'ala ya yi masa. To kana cikin firqatun najiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ita ce wadda take kan irin abin da nake kai da ni da sahabbaina sallallahu alaihi wasallam. To alamar Suna da alamomi da yawa masu kan wannan. Ba ƙungiya ba ce, ba wani yanayi ba ne, ba tarin karatu ba ne, ba wani zamani ne na daban da aka ce iya wannan ƙarnin su ne firqatun najiya. A karan fari sahabbai ridwanullahi alal jami' su ne firqatun najiya, domin Annabi alaihi salam ya faɗa: khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne karni, kuma su ne khaira ummatin ukhrijat lin nas, su ne namuzaj na al'umma da su aka yi gwaji, su ne zakaran gwajin dafi wanda Allah ya ce: fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to sun shirya. Su ne waɗanda Allah ya ce: walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Ya Ubangiji, ka gafarta mana kuma ka gafarta ma ƴan uwan nan namu da suka riga mu imani. Suwaye? Alfuqara'ul muhajirun da kuma alladina tabawwa'u ad-dar wal iman, sune jama'an farko da suka fara imani. Wa fuddila bis-sabqi al-fariq al-mubaddal. To su ba su da gilli. Allah ce ruhama'u bainahum. Allah ce wa allafa baina qulubihim. Sai aka ce su kuma da suka biyo baya suna addu'a yadda sahabbai suka rayu babu wannan, to su ma la taj'al fi qulubina ghilla lil ladina amanu. Allah, kar ka bar wani gilli a zuciyoyinmu ga waɗanda suka yi imani. Wallahi duk wanda yake da gilli a zuciya akan mumini, akan harkar duniya wanda ita aka fi samu, ko harkar lahira, abin takaici kaga wani yana gilli akan ɗan uwansa mumini, to babu shakka ya ci imaninsa. In har kana jin kyashin wato wane ya zanto ya ba hanya mai kyau ya cika da imani, wata irin mugunta ce, wani irin mugun zuciya kake da shi kake ganin cewa kana fata wane a naka tunanin tafiyar da yake ba mai kyau ba ce, addinin da yake ba daidai ba ne, ta yi kuma haka ne. To amma me fatanka da shi? Fatan ka tafi a wannan, ka zama mugu, ka zama wanda kake da gilli a zuciyar muminai. Ba za ka zama muminin ƙwarai ba sai in ka ji, in Allah ya haska maka gaskiya, ya aika haska maka daidai, ka gamsu, ka dace, ka samu muwafaka da Allah, ba dan wayenka ba ko na malaminka, ba dan kasancewarka ɗan gari kaza ba ko dan wani ɗan ƙarni kaza ba, a dan kasancewarka bawan Allah wanda ya ci karo ko ya dace ya yi muwafaka da falalar Allah. To wannan sai zanto sai ka gode wa Allah. To kuma ya za ka yi wanda bai ba hanyar bai dawo? Shi yasa aka tambayi wani babban malami wanda yake malamin hadithi ne babban wannan zamani, ya rasu a shekara ta 1983, shine al-Sheikh al-Muhaddith Muhammad ibn Zakariya al-Kandahlawi al-Madani. Babban malamin hadithi ne. Irin ɗaliban nan ana ta magana firqatun najiya, firqatun najiya, kowa yana dangana a cikin musulmi shine firqa najiya. Aka tambaye shi, to wai su waye firqatun najiya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne masu tsira? Ana amfani da lafazin hadisin tunda Annabi alaihi wasallam ya kira su firqa annajiya, amma ai asali ba su suka tserar da kansu ba, Allah ne ya tserar da su. An gane ko? Almunja, wacce Allah ya tserar ke, amma sai aka dangana musu da wannan. To aka ce wace ce firqa najiya? Yace hiyal firqa allati tarju an najata li jami'il firaq. Sai ka duba kana ciki. Babban malami ne na hadisi a Madina, dan Indiya ne asalinsa. Aka tambaye shi firqa najiya, yace hiyal firqa allati tarju an-najata li jami'il firaq. Shi ita ce jama'ar da take fatan dukkan firqu su zanto sun tsira. Allahu akbar! Kaji magana daga bakin manya, ba wai 'yan ƙungiyarmu ko 'yan garinmu ba.
A'a, duk wanda yake jin bayan ya iya ƙoƙarinsa wajen fahimtar gaskiya, ya aje son zuciya bai ja shi ba, tunda a aya aka ce wa nahan nafsa anil hawa, ya aje sha'awa bata ja shi ba, ita ma tana ƙarƙashin alhawa. Kuma wato ujubu bai ja shi ba, shi ma na ƙarƙashin alhawa. Kuma jiji da kai bai ja shi ba, shi ma yana ƙarƙashin alhawa. To waɗanda suka ji wannan tsoro, to su ne a wato aljannatu hiyal ma'awa lahum, aljanna ita ce makomarsu. To sai ka tsaya ka gani, bayan ka fahimci abin da ka fahimta, to sai ka tafi akai kuma ka dinga addu'a ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka riga ka shirye mu. Wa hab lana min ladunka rahma, ka babu wata rahama daga gunka, mu rayu akan shiriya, mu mutu akai, innaka antal wahhab, dan kai mai baiwa ne. Haka nan kana addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kuma kar ka ba wa kanka tabbas, ka ci gaba da bibiyar gaskiya. Kar ka tambara wani mutum ɗaya ko wasu jama'a na musamman kan cewa dukkan abin da suka zo da shi gaskiya ne 100% in ba wato sun dangana abin da cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce ba. Idan ra'ayi ne na wani, to yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, amma abin da Allah ya ce wannan babu kuskure. To a nan ma a abin da Allah ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ta wajen fahimtar nan ma ana samu saɓani. To kakka ɗauka cewa wane duk abin da ya fahimta ɗin nan to kuma ba mai saba masa, har ka dinga ɗauka cewa don wani ya saba masa ma ya kauce wa gaskiya, ko da ko waye shi wanan. To kana haka kana addu'a, zuciyarka buɗaɗɗiya ga musulmi, to insha Allah za ka zauna lafiya, kuma wallahi Allah zai so ka, dan ka zanto mai nasiha ga al'ummar musulmi, kana son su da alkhairi. To waɗannan su ne Allah ya ce aljanna ita ce makomarsu. Allah ka sa mu cikin su. To irin waɗannan Allah ce fi muqamin amin, fi jannatin wa uyun, yalbasuna min sundusin wa istibraqin mutaqabilin, kadhalika wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Nan ce mahallu shahid. Allah ce haka na muka aura musu hurul 'ain. To akan hurul 'ain din muke magana, za mu tashi daidai inda malam ya ce wal hur. Kalmar hur jam'u hawra, jam'i ne na hawra, wa hiya al mar'atu shabbatu al hasana, ita ce mace matashiya kyakkyawa, aljamilatu al bayda, wadda take kyakkyawa mai iya ado kuma faratas, an gane ko? Shadidatu sawadil a'yuni, wanda idan ta baƙin yake tsananin baƙi, wannan ita ake kira haura, an gane ko? Alhasana, irin mai kyan da hakkishiyoyinta sun yaba mata kyau, kamar yadda wani ya ce wa malihatun shahidat laha darratuha wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Wanta tana da kyau, ko kishiyoyinta sun yaba kyanta, gaskiya shine abin da maƙiyi ma ya shaida a kai. Allah ka datar da mu. Wa qala Zaid ibn Aslam, al-imam Zaid ibn Aslam rahmatullahi alayhi ya ce al-hawra allati yaharu fiha at-tarf. In aka ce haura, matar da ido in ya ganta zai rikice, ido in ya ganta zai ruɗe, ido in ya ganta zai rasa ina zai kalla, fuskar zai kalla ko sanɓalelan wuyan, bakin zai kalla, hancin ne abin kallo ko idan, kalar giran ce abin kallo ko gizar gashin idan, ƙirjin ne abin kallo ko tsakiyar, katsewar ƙugun ne abin kallo ko jera tafiyar, maganganunta ne abin sauraro ko murmushin. Kamar yadda wani yake kamanta wata, yake cewa Hariri rahmatullahi alai a cikin Maqamatul Hariri a farko farko yana kamanta wato wata mata da kyau, Cewar fuskar ta ya kamanta ta da wata, kamar yadda muka karanta a baya da Ibn Qayyim ya fassara cewar wato kanta kuma bakin gashin ya kamanta shi da duhun dare, wato yatsanta kuma ya kamanta shi da faru, irin wannan zan abin nan. An gane ko? Cewar wato cewa taftarru al-lu'lu'in munaddadin wa ambaradin wa an aqah. Haƙorin ta ya kamanta shi da lu'ulu, wayan ta murmushi maimakon ka ga haƙori to lu'ulu'i za ka gani. Yawunta sai ka ce irin maimakon ka ji wari sai dai ka ji ƙanshi irin na wato fulawa. Haka kuma ya ce wa abdat alal unnabi bil albaradi, kan yatsan kuma ya sha ƙunshi, ya kamanta shi ma da kwalba da abin da ya kama da haka. An gane ko? Me iya tafiya, kamar yadda ina jin Aisha ne yake kamanta wata da yake cewa ɗin nan, ka anna mishiyatiha min baiti jaratiha mishiya sayru sahabi fa la raythun wala ajal. Yace ka anna mishiyatiha, alaji in tana tafiya ta tako wata irin tafiya, mishiya ala wazani fi'la ismul hay'a, min baiti jaratiha, ta baro gidan makociyarta. Yace sayrul ghamam, inda ka san irin tafiyar girgizan nan, la raitha wala ajala, ko la raithun wala ajalu, bai tafi da gudu ba kuma bai gaggawa ba, haka yake tafiyar sa girgije. To haka yake kamanta wato ainihin tafiyarta. An gane ko? A kamar yadda shi kuma ko Ibn al-Qais ne yake cewa wa hindun tasidu qulubar rijali wa aflata min ibn amrin, wa aflata min ibn amrin. Yace futurul qiyami qati'ul kalami taftaru an dhi ghurubin qadir wa idh hiya tamshi kamashi nazifi yasra'uhu bil buhur, dai sauransu da yake kamanta ta. Wai in tana tafiya yadda ka san tafiyar wanda isha giya iya maye, yana tangadi, haka yanayin tafiya take. Kuma in tana kada duk jikin nata yana rawa. An gane ko? Yace kamashi nazib yasra'uhu bil buhur al qati'ul kalam, ya ce zancen ta daki daki, futurul qiyam, in ta tashi miƙewa ba wai burz za ga ta miƙe ba, sai an wani kwane ne tukunna sai a miƙe. Tabtaru an dhi gurubin khadir, aka dai zaka ji masu sumanta mata suke sifanta. To duk wannan ta duniya ake magana, ga ta aljanna alaji. Eh, Allah ka datar da mu. Yace wa qala Mujahid, Imam Mujahid ibn Jabr rahmatullah alayhi, ya ce al-hawra, idan an ce mata haura wanda jami'in su shine hur, allati yaharu fiha at-tarf, ita ce wanda ido yake rudewa in ya ganta, min riqqati al-jild, saboda wato siranta fata, wa safa'il laun, da gogewar launi tas tas. Wa qala al-Hasan, Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri ya ce al-hawra, in aka ce wa mace haura aka sifanta ta da wannan, shadidatu bayadil ayn, mai tsananin farin ido, shadidatu sawadil ayn, mai tsananin bakin ido. Wa ikhtulifa fi ishtiqaqi hadhihi al-lafza. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce an yi saɓani malaman lugha a ina aka tsago kalmar haura din. An gane ko? Wa qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce al-hur fi kalam al-arab al-bid. In an ce hur a zancen Laraba ana nufin abin da yake fari tas. Wa kadhalika qala Qatada ibn Da'amat as-Sadusi rahmatullahi alayhi. Haka Imamu Qatada shi ma ya faɗi irin abin da Imamu Abdullah ibn Abbas ya faɗa radiyallahu anhu ma. Yace al-hur al-bid, wato an ce hur ana nufin bid, farare tas. Wa qala Muqatil ibn Hayyan, Imam Muqatil rahimahullah ya ce al-hur al-bid al-wujuh, wanda suke masu fararen fuska, bidul wujuhi shu'uruhunna hawalikun sudul uyuni fawatihul ajfani. Haka Ibn Qayyim din ya faɗa a duniya, ce bidul wujuh, masu hasken fuskoki, shu'uruhunna hawalik, fuska faratas, gashin kuma baki sidik, sudul uyun, idanunsu baƙin baƙin irin, fawatirul ajfani, Masu wata irin madatsa ta ido wadda ta yi wata irin datsewa mai ban sha'awa. Allah ka datar da mu.
وقال مجاهد رحمه الله: الحور العين. Malam Mujahid shi ma ya ce حور العين التي يهاب فيهن الطرف,
wata ido yake rudewa a cikinsu in ya gansu.
Badiyan مخ سوقهن, wato ɓargon ƙashinsu a bayyane yake ana kallonsa. من وراء ثيابهن, ta bayan kayan da ke jikinsu ana kallon ɓargonta. Subhanallah. Shi yasa Allah ya haramta wa dukkan wannan aljanna zai shiga gidan wani, saboda a can rayuwa ce ta taɓara alaji. Allah ka datar da mu. To ya za ka shiga gidan mutum, ba maganar kayan da ta sa ba ma, ɓargon jikinta za ka gani? Ana cewa wai boka mai gani har hanji, ina yake gani wani har hanji? Ƙarya yake yi. Ga ɗan aljanna shine mai gani har hanji, ko in ce har ɓargo, so da ba abin da ba za ka gani a cikinta ba. Irin naman da ta sai da gaira yawo a cikin tumbinta, subhanallah. Irin ɗan marmarin, in ba aljanna ba ina ake wannan rayuwa? Dama wata rayuwar kwata kwata ba za ta yi a duniya ba, ba za ta yi ba ne a duniya rayuwar da ake aljanna alaji. Haka kuma rayuwar da ake a duniya ba za ta shiga aljanna ba, haka kuma rayuwar aljanna ba za ta zo duniya ba. Subhanallah. بينهما فرق شاسع, tsakanin yanayin da Allah ya tsara za a rayu aljanna da yanayin da Allah ya tsara za a rayu a duniya, to ba zai taɓa yiwa na nan ka kai shi can ba ko na can ka kai shi nan. Ya riga ya raba, mai rabawar ya raba. So da haka dai kai ka san irin rayuwarka ta duniya, to ga wata rayuwa can, in kana buƙata taho a yi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana: هل من مشمر إلى الجنة? Jama'a, ba wanda zai ɗamara ya taho mu tafi aljanna? Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A cikin hadisin sai ya ce: ما منكم من أحد, babu wani a cikinku face سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان, sai Allah ya yi magana da shi da wannan bawan, babu tafinta tsakaninsa da shi. فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم. I duba gefensa na dama, ba abin da yake gani sai abin da ya gabatar. Yayin da kake kallon wannan zaman da kai ana karatu, yayin da kake kallon sallar da kai a gefenka na dama, yayin da kake kallon sadaka da kai, yayin da kake kallon kyautata wa iyali, faranta wa 'yan adam, bin iyaye, girmama na gaba, فينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم. In ya duba hagunsa, ba abin da yake gani sai abin da ya gabatar. Yayin da yake ganin ƙarerayin da ya shirga, yayin da yake ganin zaluncin da yi wa mutane ya a gefensa na hagu, فينظر أيمن منه، فينظر قبالة وجهه، تلقاء وجهه، لا يرى إلا النار. Manzo Allah sai ya ce in ya kalli gabansa, ba abin da zai gano sai wuta. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, likitan da zai gaya ma cuta ya baka magani, alaihi afdalus salawati wa alaihi wassalam, wato masanin da zai gaya maka matsala ya warware maka ita, alaihi afdalus salawati wa atammu taslim, wato masanin hangen nesan da zai hango ma matsala i baka maganinta tun kafin tasowarta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ittaqin nar walau bi shiqqi tamra. Subhanallah. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Yace to duk yadda za a yi, wutan nan ka kare kanka daga wuta wadda za ta tinkaro ka koda da tsagin dabino. Subhanallah. In tsagin dabino ai maka maganin wuta, ko da a ce tsagin dabinan shine ranka, wanda in ka ba wa wani ta sanadinsa za ka mutu, ba ka bayar da shi ba? Idan ka ci ma dai sai ka mutu. Sahabbai ridwanullahi alaihi, ba za mu gushe ba muna gaftaro abubuwan da suka yi dan ya isa abin. Muna da magabatan da za mu faɗi abin da suka yi ya ishe mu koyi, kamar yadda Qur'ani ya nuna mana, wanda ya wadace mu daga ɗauko abubuwa na magabatan wasu wanda ba musulmi ba. Aka je yaƙi, aka yi zubar gado na sahabbai ridwanullahi alal jami', aka kashe mutane da yawa a cikinsu. Ƙishirwa, wato da yawansu an yanke su, an zo ana tattare gawawwaki, akwai wasu da raunuka, duk wanda rauni ya shiga jikinsa ya zub da jini da yawa, suka ce zai dinga jin ƙishirwa sosai. To kawai ana tattare gawawwaki sai aka tattarar da wani, ashe bai mutu ba. To wannan zubar jinin yasa yana jin ƙishirwa, sai ya ce a taimaka mai da ruwa.
An ɗauko ruwan ana bashi, na kusa da shi ma ya motsi ya ce a bashi ruwa. Shi wannan na farkon ya ce a bawa wancan da ya taso daga baya. Sai na gabansa shi ma ya motsa, shi ma wani ya ce can a bashi ruwa. Masu raba ruwan, sai ruwan ɗaya ne, sai ya ce ba wa wancan. An tafi za a kai wa na uku, kan ya sha ruwan ya mutu. An dawo kan na biyu ya mutu, na ɗayan shi ma ya mutu. La ilaha illallah. Ya haƙura da rayuwarsa a daidai lokacin da ruwan. Kai ko yanzu dan ka ba da tsagin dabino za ka rasa rayuwa ne? Kuma kada wani wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin fahimta kamar yadda suke da faɗin ƙeya. Wani ya ji an ce ita kinara walau bi shiqqi tamra, ije iso dabino buhu guda iya ta tsatsa ga rabi rabi ya ba mutane kace. Ba ka ake nufi malam. Idan kana da dabino ƙwaya ɗaya a yini shi ka mallaka, maimakon ka laumace shi duka, abin da Annabi alaihi salam yake nufi, ka raba biyu, ba wani rabin shi bai da gudan. Abinda rabin da ka ci, abin da gudan zai ma in ka ci, rabin ma zai ma. Rabin zai raba ka da yunwa? A'a, amma zai rage ma matsa. Gudan zai raba ka da yunwa? Ba zai raba ka da ita ba. Amma wataƙila zuciyarka za ta gamsu dai ai an ci wani abu, kuma za ka sa a ranka eh ka yunwa ka tara gudu da ke warguwa ta ba. To wannan rabin ka ji shi ma ka gamsu, sai ka ji ka ragu. To bayan ka ba da wancan a lokacin da kake buƙata, a sanadinsa sai a kare ka daga wuta. To idan ƙwaya biyu ne fa, ka ba da ɗaya ka ci ɗaya. In huɗu ne, ka ba da biyu ka ci biyu. In 10 ne, ka ba da biyar ka ci biyar. In kwano ɗaya ne, ba da rabi ka ci rabi. Idan buhu ne, ba da rabi ka ci rabi. Idan 10,000 gare ka na kuɗi, ba da ₦1,000 ka ci 9,000. In 100,000 gare ka, ba da 10,000 ka ci 90,000. Haka haka haka. In biliyan gare ka, ba da miliyan 100 ka ci miliyan 900. Shi ne ake nufi tun daga can sama. In ba za ka ji wannan ba, sai ka zo ka yi wannan. Wannan shi ne abin da ake nufi walau bi shiqqi tamra. Ya gaya ma cuta, ya baka maganin ta, ya rage naka. Shi yasa ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kakkaf ɗin al'umma ta ba mai shiga, ba wanda ba zai shiga aljanna ba in ba wanda yake ba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Ya rasulullah, wa ko zai ki? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Ice wanda imin da'a ya shiga aljanna, dan Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Wanda ibi manzo to Allah yi. Saboda haka ya ce wa man asani faqad aba. Wanda ibi jiri mini to ya ki shiga aljanna ne. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu nudkhilhu naran khalidan fiha. Wanda bijire wa Allah da manzansa, ƙetare iyakar Allah, ya tafi ya shirka, Allah ce za mu sa shi a wuta kuma ya dawoma a cikinta. Allah ka kare mu. To so da haka ya ce wa qala Mujahid al-hurul 'ain allati ya'aru fiha at-tarf badiyan mukhu suqihinna min wara'i thiyabihin, ta bayan kayansu. Wa yara an-nadiru wajhahu fi kabidi ihdahun. Idan kana zaune da matanka na aljanna da kyau, a cikin hanta, kaga da hanta ita ce a ɓoye a cikin jiki, a cikin cikin ko, to ta hanta ka sai ka hango fuskarka. Subhanallah. Kal mir'at, kaman da madubi, min riqqati aljil, saboda yadda fatar ta kai makura wajen gogewa da sirantarta, wa safa'il laun, da kuma gogewar launi. In gane ko? Wa hada min al-ittifaq, wannan yana daga cikin abin da ake kira al-ittifaq. Wa laysat al-lafzatu mushtaqqatun min al-hayra. Ita kalmar ba an tsago ta daga haira ba ne, kamar yadda suke cewa ya harul ayn, kamar daga haira kenan, ido zai rude in ya ganta. To ba daga nan aka tsago kalmar hur ba, amma ana ce wannan ana kiransa ittifaq, a samu cewa kalma guda ta ɗan yi kama da kalma guda ta fuskar ishtiqaqi. Wa aslul hur al-yabid al-bayad, asalin hur shine al-bayad, wadda take wato fari mai haske. Wa tahwiru at-tabyid, a larabcin aka ce tahwir, tahwir ala wazani taf'il, yana nufin at-tabyid shine ka bayyana abu ya zama ya haske. والصحيح أن الحور مأخوذ من الحور في العين, wato an ciro ta ne daga alhur a cikin ido. Wa huwa shiddatu bayadiha, shine tsananin haske da wato da hasken idanu, ma quwwati sawadiha, tare da ƙarfin baƙin. Fa huwa yatadammanu al-amrayn, so da kalmar hur ta ƙunshi al'amura guda biyu.
Baƙin baƙi ƙirin, farin fari tas. Wa bi diddiha tatabayyana al-ashiya'u. In kana son ka gane abu ya fito sosai, to ka haɗa shi da kishiyarsa. Fari farinsa kan fita idan ka haɗa shi da baƙi, baƙi baƙinsa kan fita sosai idan ka haɗa shi da fari. An gane ko? Allah ka datar da mu. Sarki ya tabbata ga Allah da ya sa baƙi duk inda ya dace, ya sa fari duk inda ya dace a cikin jikin mutum da kuma dukkan halittarsa. Allahu akbar. Na'am. Mala ya ce wa fi sihah, a cikin sihah na Malam Jauhari rahimahullah, ya ce al-hur shiddatu bayadil ayn. An ce hur shine tsananin haske fari na ido, fi shiddati sawadiha, tare da tsananin bakin shi bakin da ake buƙata ya bakin. Imra'atul hawra, shi Malam al-Jauhari ya ce in aka ce imra'atul hawra a Larabci, ya ce bayyinatul al-hur, wato wanda hiwar wanda hasken ta bai hasken idanta farin fari tas ya fito a fili, bakin bakin ya fito a fili. Wa qala Abu Amr ibn al-Ala, malamin lugha ne ko malamin alqur'ani ne, rahmatullahi alayhi. Wa kamar yadda Imam Ash-Shatibi rahmatullahi alayhi, wa amma al-Imam al-Mazini sarihuhum Abu Amr al-Basri fawaliduhu al-Ala أفاض على يحيى اليزيدي صيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا أبو عمر معللا أبو عمر الدوري، وصالحهم أبو شعيب هو السوسي عنه تنقلا. Yace Abu Amr ibn al-Ala, wanda shine mutumin da Imam Al-Hasan al-Basri in yazo ilimin gurin taruwar ilimin sa ya ga abubuwa, sai ya ce kadal ulama'u an yakunu arbaba. Subhanallah. Malamai suna da wani kwarjini wanda su yi magana kaga ta zauna maganar su, idan suka tumbatsa ilmi suka zama su muhaqqiqai, kai ka ce da abin da suka faɗa sai an ɗauka, kamar yadda Ubangiji in ya faɗi magana sai an ɗauka. Ba wai suna kamanceceniya ne da Ubangiji ba, a'a, Ubangiji ne yake musu wata irin muwafaka sakamakon tsoron Allahnsu. Dan shi Imamu Abi Amr marubuci ne, wato an ce yayi rubuce-rubuce da fatiruhu sai da suka zama mil a baitin, wato tun daga ƙasa sai da ya cika ɗaki guda da takaddu. Amma daga baya fa ahraqaha wa tanassak wa ja'ala ala nafsihi an yakhtima fi kulli thalath layal. Gaba ɗaya babbaka su, ya ƙone su, ya koma ibada, ya ɗaukar wa kansa kullum kwana 3 sai ya sauke Ƙur'ani har ya mutu. La ilaha illa. Gaba ɗaya daina karance karance tare a Alƙur'ani. Subhanallah. Abu Amr ibn al-Ala kenan. To malamin luga ne da yawa, almajiransa ne su Asma'i ɗin da su wanda suka shahara a luga. An gane ko? Almajiran Imam Abi Amr ne irin su Sibawaihi da su Yunus ibn Habib, rahmatullahi ala al-jami'. Mala ya ce, Abu Amr ya ce al-hur an tasuda al-ayn kulluha, ido yayi wani irin baki gaba ɗaya shine hur. Mithlu a'yuni dhiba'i wal baqar, irin idanun irin farar bare wannan da kuma bakwane, wato idan bauna. Mawaƙan jahiliya da yawa sukan kamanta idan mace kyakkyawa da idan irin farar bare wannan mai dara daren idanu da irin ɓauna, shine albaqar, albaqarul Wahshi, ma'ana irin idan ɓaunan nan ta dawa, to irin idan su ake kwatanta su da shi. Na'am. Walaysa fi bani adama hur, a cikin ɗan adam babu wannan. Wa inna ma qila lin nisa'i hurul 'ain, ana cewa mata hurul 'ain li'annahunna shubbihna bidhaba'i wal baqar, dan an kamanta su da shanu na dawa ko shanu da kuma bareyi farare. Malai ce wa qala al-Asma'i, Abdul Malik al-Asma'i ibn Qarib rahimahullah, yace ma adri mal hur fil ayn, yace ni ban san me hur ba a idanu na mace yar adam. Qultu kalafa Abu Amr ahlul lugha fi ishtiqaq al-lafza. Malik ibn al-Qayyim yace malaman lugha sun saba wa Abu Amr a cikin ishtiqaqin wannan lafazi. An ce saboda tumbatsar Abu Amr ibn al-Ala a lugha, yace laula annani la aqra'u al-Qur'ana illa bima nuqila aw kama qala la qara'tu harfa kaza kaza wa kaza. Yace ba dan a ce bani da dama in karanta wani abu na Qur'ani sai da abin da aka rawaito aka ciro ba, to da harafi kaza ko qira'a kaza ni kaza kaza zan karanta. Amma ina, qira'a sunna ce muttaba'a, walaysa liqiyasin fil qira'ati madkhalu fadunaka ma fihi ar-ridha mutakaffila. Imam Shatibi yace a qira'a babu qiyasi alaji.
Ka karɓi kawai abin da aka ciro. Kuma tawaturu sanad shine babban abin kalla a kira'a. In isnadin ta ya riga ya tawaturi, ba a kallon wani sabawarta da nahawu, dan qira'a ta saba wa nahawu, nahawun wa litaslihanna an-nahwa bit-tanzili likai tu'adda min dhawil uquli. Zaka gyara nahawun naka ne da Qur'ani, anan ne za a saka cikin masu hankali. In ba ka ba, ka zo ka ce za ka yi wa Qur'ani gyara da wani lalataccen nahawun ka, to ya ce ka haukace. Domin Qur'ani nahawunsa azali ne, balagarsa azali ne. Anta alladhi ya rabbi qulta hurufahu wa wasaftahu bil wa'd wat tibyani wa nadhamtahu bi balaghatin azaliyatin takyifuha yakfa ala al adhani. Allah ne ya faɗi harafinsa, ya ce ya ƙunshi wa'azi, kuma gashi tibyanan li kulli shay, ta duga ɗin da komai. Sannan ya ce kuma ka tsara shi da balaga ta fil azal, wanda takyifin balagar Qur'ani ba kwakwalwar da ta isa ta kwakwalota. Allah da ya saukar shi ya san abin da ya saukar, jalla jalalu. Sifarsa ce, zancensa ne, jalla jalalu. So da haka Qur'ani shine gaba akan wannan kirar Imam Abi Abdullah ibn Amir ta cikin Suratul An'am ce: wa kadhalika zuyyina likathirin min al-mushrikina qatlu awladahum shuraka'ihim. Suka ji wata irin an raba tsakanin mudaf da mudafun ilai. Eh, kai ko tun a balaga ana faɗa maka ai ba a raba tsakanin mudafun da mudafun ilai ko? Eh, ma qara'a Muhammadun ma'a akihi illa kitaban wahidan da ake misali da shi ko? Eh, ma qara illa kitaban wahidan ma'a Muhammadin akihi. Haka dai suka ce an samu wato ainihin ta'qidu na wato rashin wannan tsari. To ga wannan qira'ar ta yi kuma dole a kyare ta, qira'a ce shamiyya. Wa amma Dimashq ash-Sham dar ibn Amir fatilka bi Abdullah tabat muhallala Hisham wa Abdullah wa huwa intisabuhu li Dhakwana bil isnad anhu tanaqala, rahmatullahi alaihim. Mai gajeren ma isnadi wanda ta kowace gajeren isnadi, rahmatullahi alal jami'. Kuma kira'a nakal ce tsantsa. Eh, in za a tashi tarifin Qur'ani, abinda ake cewa huwa kitabullahi ta'ala almunazzalu ala katami anbiya'ihi. Munazzal aka ce, saukar da shi akai, bi lafzihi wa ma'ana, da lafazinsa kuma da ma'anarsa. Almanqulu ilaina, mu ba turo mana akai, su ma malaman turowa suka yi. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana abban, qur'ana abban wa salsala. Kawai Allah ya sakawa wanda suka ciro mana Alqur'ani daddada, mai daɗin ci, mai daɗin sha, mai daɗin haɗiya. So da haka ishtiqaqi yakan saba. Mala yace waraddul hur ila sawad, da kuma mai da kalmar hur zuwa sawad, nan an saba wa Abi Amr, rahmatullahi alal jami. Wan nasu wa ghayruhu innama rudduhu ila al bayad. Wasu mutane da waninsa sun mai da kalmar, wato su sauran mutanen da waninsa sun mai da kalmar hur zuwa bayad, ba zuwa sud ba, ba zuwa sawad ba. Eh, au ila bayadin fi sawad, ko kuma ka hada ka ce bayadun ne fi sawadin, baki ne fari ne a cikin baki. Wal huru fil ain, da kuma idan mai baki, sannan kuma ga idan dara dara. Ma'anan yalta'imu min husnil bidi was sawad, ma'ana ce da za ta dace da juna na wajen kyan farin da baƙin. Allah ka datar da mu da dacewa da su ya rabbal alamin. Wa tanasubihim wa tanasubuhuma, da kuma yadda aka samu munasaba, baki ya zauna a gun da yake, fari ya zauna a gun da yake. Waqtisabu kulli wahidin minhum al-husn min al-akhar, kuma kowannen suna tsoro samun kyau daga ɗayansa. Ma'ana in fari farinsa yayi fari, so zuwan baki gun sai ya ƙara masa fari. In baki bakinsa yayi baki, to zuwan fari gurin sai ya ƙara masa baki. Ba kowane baki bane abin ƙi, ba kowane fari bane abin so. Akwai inda ake son fari, akwai inda ake son baki a halittun da Allah jalla wa ala yayi, dan shi alhakimu ne wanda ya sanya komai inda ya dace, jalla jalalu. Malam yace hur aqilun hawra, mai ido dara dara kuma mai farin fari tas, bakin baƙiƙirin. Idha ishtadda bayadu abyadiha wa sawadu aswadiha, idan farin farinta ya tsananta, bakin cikin bakin idanta ya tsananta. Wala tusamma almar'atu alhawra hatta takuna, mace ba za a kira ta haura ba sai ta kasance ma'a Huri ainiha, tare da idanta ya zama kyakkyawa mai kyan gani, bayadi launi jasadi a aljasad, sai kuma in ya zama launinta fari ne das, domin fari tas ɗin launin jikin shi zai dinga nuna maka baƙin irin idan da na gashi. An gane ko? Baƙin idan da na gashi. An gane ko? Na'am. Malam sai ya ce wal ainu jam'u, wal ainu jam'u aina. In shi jam'i ne na aina. Za ga Bahaushe da yawa da dan ma dan rage ana yawan sa aina ko? Eh, wata ma idan nata dan kifil kifil sai a sa mata suna aina, bayan ku ana nufin mai dara daren idanu, ba kowace aina. Shi Balarabe da ka ce aina zai waigo ne ya ga mai idanu, wataƙila sai ga ba haka ba. To shi ko Bahaushe kawai idan sunan ne mai daɗi ya sa. An gane ko? Wani kuma ya san ma'anar, wallahu a'lam. Na ya ce wa hiya al-azimatu al-ayn min an-nisa. Inda kaji an ce wato aina, wadda take da babban ido a mata, ba fa kwala-kwala mai ban tsoro ba. An gane ko? Rajulun a'yun, in kaji an ce rajulun a'yun, idan kana dakhmul aynayn, idan yana da ido dara-dara. Wa imra'atun ayna wal jam'u 'in, namiji a ce a'yunu, mace a ce aina. An gane ko? Kamar ahmaru a hamra, abyadu bayda. والصحيح أن العين اللاتي جمعت أعينهن صفات الحسن والملاحة. صحيح قولي إن أنت ما تعين سوري وأندا جمعت أعينهن صفات الحسن والملاحة، wanda idanunsu ya haɗa sifofi na kyau da ban sha'awa da burgewa. Qala Muqatil: al-ain hisanul a'yun. Malam Muqatil ya ce in kaji an ce ain, su ne waɗanda suke masu kyawawan ido. Wa min mahasinil mar'a, sai malam ya dinga lissafowa, ya ce yana daga cikin gaba gaba na kyau na mace, a ainuha fi tulin, ta zama tana da daradaran idanu kuma zabgegiya mai tsawo. Wa dhiqil aini fil mar'a min al uyub, idan mace tana da tsukakken ido, to ana aibata wannan, ba wai aibatawa na wai me yasa aka yi ta da a baki, wato tsukakken ido, wannan ba ita ce kanta ba. An gane ko? Kuma wanda yi ta da saninsa ya yi ta da tsukakken idan, ma'ana dai idan za ta yi wata halitta daban da Allah ya mata ta kyau, wato da wanda yake santa da wannan halittar, to ta zai yi tana da ita, amma in idan ta ƙanana ne, to ba za ta yi gadara da wannan daga cikin wato ainihin abin da ake sifanta mata masu kyau da shi ba. Wa inna ma yustahabbu dhiq minha fi arba'ati mawadi'. Malam ya ce ana son mace ta zanto, wato inda ake son mace ya zanto tsukakke a jikinta a gaba guda huɗu ne. In ba dan ilimi ba ne malam ba zai faɗi wannan ba. An gane ko? Ba da wasa suke maganar su ba. An gane ko? Shi yasa a nuniya da ya faɗi irin waɗannan maganganu saboda labadi sai ya ce ladabi, sai yake cewa: ya rabbi gufran qad taghat a'la aqlamuna, ya rabbi ma'siyatun min at-tughyan. Yace Allah ai gafara, alƙalamin sun sa shauki ya samu mun rubuta wasu abubuwa, alƙalamin mu sun yi tsagawa. Yace ya rabbi ma'ziratan, Allah amana uziri, Allah amana uziri na wannan abubuwan da muka yi. To ba dan wato ilimi ba ne wannan, karatu ne ba, to malam ba zai faɗa maka ba. Shi yasa aka ce maka idan wato kana son a sifanta maka mace, ka je wurin malamai irin waɗannan, za su iya sifanta maka. To amma wani shi abin da ya ɗauka a rayuwa, wato wai zai samu duk irin macen da yake so, to kayi ƙarya. An gane ko? In yana da wasu sifofi a zuciya, sai ya ji shi irin mata yake so. Malamai ma suka ce duk wanda ya dage sai ya auri mace mai kyau sosai, fa'iqatul jamal, galibi zaka ga kuma ba wani mai kyau, ba wata mai kyau yake aura ba. An gane ko? Wanda kuma shi duk bai damu da wannan ba, ko yana neman mai mutunci da addini, sai ka ga ya dace da wannan. Amma ko ma kyan mace, to me amfanin kyan idan ya zama kyan dan maciji ne? Kuma duk rashin kyan da za a gani da mace, inda ba ita ce kanta ba, me abun kushiya idan dai halinta mai kyau ne? An gane ko? Sau nawa mai kyan ta gundiri mijinta yake jin wato ya tsane ta, dukkan baya gani saboda rashin kyan halayenta. Sau nawa Wacce ake ganin ba ta da kyan, ta yi wa mijinta da ‘yan uwan mijinta alkhairin da suke jin ta fi ma kowace irin mace. Kuma dama yawanci ɗan adam, ka kula in za ku yi mu'amala, in har ya san yana jin yana da cika ta ko ta ina, baya jin yana da naƙasu, to kakka ɗauka zai sunkuyar da san kansa a gare ka. Duk yayin da mace take jin cewa ta cika ta ko ta ina kuma ka aure ta, to sai dai ku yi haƙurin zama da juna. Yawwa, wani abu da yake faruwa kuma dan faɗan mu wataƙila ba zai hana abin ya ci gaba da faruwa ba. Akwai wani ɗan uwa da nake da shi, matarsa ta yi tun ga karatu har ta kai matsayin likita, ta zama dakta, kai ta zama dakta, wannan academician haka. Sai na ce, to malam wane, ina ga gidanka kuma sai da a nemo mana mai aiki, dan yanzu dakta ta daina zuba mana ruwa a kofi muna sha. Kuma in dole ne sai an samu haka, an gane ko? Kawai ta zo kana ganin ka bata fi ɗalibinta ba, kana da ka zo bakon mijinta, dakta ta taso ta zubo ma ruwa, an gane ko? Ko tana ganin wannan uwansa ya zo da kawai butu butu ta mai girki, shi din ma tana ganin alfarma take masa in ta ne mai girki, ko haka wani alaji, ko kuma a bata wani babban matsayi, an gane, ta zama tana jin ita darakta ce a ma'aikata kaza, kuma ka zo ka kawai da wani bakonka ta masa aiki, anya kuwa? To kaga kai ma kuma idan kana jin cika ta wani waje, ita ma ba ta same ka yadda take so ba. Amma duk yayin da ɗan adam yake jin wani naƙasu sanda kuke mu'amala, ka ɗara shi a wasu abubuwa, to sai ya ɗan kwantar da kansa ya bi ka a wannan, an gane ko? To shi sa in mace ta yi kyau, ta ruɗu da tana da kyau, kuma aka zuga ta da kyanta, to fa babu shakka mai auren ta fa sai dai ya ɗan yi haƙuri, an gane ko? Musamman haka kuma 'yar dangi nan ma a yi haƙuri. Idan tana jin cewa ita 'yar dangi ce, to wataƙila su haɗiɗiye ka kai ma a mai da kai cikin danginsu ba sa'a ba. Allah ya kyauta. Eh, haka wani ya aure irin wasu manyan mutane, in za a tafi Dubai, in baya nan ma dai zo ya tarbata nan, an gaya masa cewa sun tafi Dubai hutu. Eh, Allah shi kyauta. Eh, ya ce an taɓa zuwa da shi amma bai ji daɗi ba, ta ganin wariya, tun da shi ba ɗan family ba ne, auro shi aka yi. Allah shi kyauta. So da haka nan zai faɗa mana a dunkule, za mu ji kuma mi a ɗan biyo abin da dajiya ta tarbiyya ta addini da muka koya a gurin karatu. Ana karantar da kai irin waɗannan abubuwa, amma ana koya maka tarbiyya da ladabi, ba wai wasa ba ne ba, an gane ko? Yace to ana son mace ta zama da tsukewar waɗannan gaɓoɓi. Yace famuha, ana son bakin mace ya zama tsukakke, ba a son ya zama buɗaɗɗe can, an gane ko? Wacce Allah ya baka, ba ruwanka da tunanowa a nan wanda bai aura ba. Ya shi ya je wannan ruwan idanu, amma kan wani yanzu kawai ya kawo ta, kowa ya cire tunanin matarsa a nan. Yawwa, ana son ya zama, kar ta zama mai wagalelan baki, an gane ko? Akwai saƙon da yake nunawa. Wa karqu udhuniha, ƙofa kunnanta shi ma ba ta zama mai laftetin kunne, an gane ko? Shi ma wannan abin da ake so, kaga ai so ba samu ba ne ko? Ba shi ya ce in so samu ne, to so ba samu ba ne. Yau kakka ɗauka yanzu kawai kai ma yanzu kana so kuma zaka samu. Yawwa, kai ma haƙuri take da kai, wani rafkeken kanka ba ruwanta, ita abin da ta kalla daban sai ta yadda ta aure. Ko da zuwa ta bayar Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata matsalar ta, take cewa na so shi dan Allah, na ƙaunace shi dan Allah, na yadda na zama matarsa dan Allah. Ta ce ina tawassuli da wannan aiki. Allahu akbar, haka ta gaya mini. So kai ma ta so ka a hakan. Wasu da yawa in an ba su ka su kyauta ma tsada, an gane ko? Oh, to amma ta yadda wata kawai in ta ganka ma ta tsane ka, amma ita ta ganka kawai ta ce ta yadda. Wata kawai girar ka ce ta burge ka, duk rabke ke kan bai dame ta ba, an gane ko? Eh, a su ma suna haƙuri da yawa. Wani Allah ya shi mai warin kashi ga rashin kula, haka za ta haƙura da kai, an gane ko? Wani ga rashin kula da tsaftar baki, haka za ta haƙura da kai, an gane ko? Wani gashi nan a riga akwai kyan sifa, amma da an shiga kayan bacci kuma sai a gan shi wata kala, haka da za ta haƙura da kayanta, an gane ko? To kai ma kaka zo kana wani tunani a nan cewa kaza kaza. Malam sai ya ce ana son, ya ce a zama wannan. Sannan ya ce wa anfi, ƙofar hanci ita ma ana son kar ta zama wawa kekiya, ana shan iska da yawa, an gane ko? Shi ma ana sai ya zama tsukakke. Allahu akbar.
Malam sai ya ce wa ma hunalik, subhanallah. Sai ya ce sai kuma can wato ne gabar da take ruɗan namiji akan sha'anin mace, ba sai an fassara ba, an gane ko? Wannan shi ake kira kamewa, an gane ko? Shi ne wani yake faɗan, yake wato yana yin gazal akan wata mata da yake cewa: muddi yadayki limudnatin mushtaqi ma zala yarsumu lawhata al-ashwaqi, muddi ilayhi yadan tudawi jurhahu wa turihi bir ramda'i basmata saqi, udi ilayhi fa inna hubbaki lahfatun maghrusatun fi qalbihi al-khafaqi, tusqa bi anharil afafi wa hawlahu tuliyat tila'u taqarubin wa talaqi. Mahallu shahid da yake cewa udi ilaiki ilaihi, ki dawo masa, fa inna hubbaki lahfatun, shi fasanki a zuciyarsa yadda ka san a kunna wuta ce irin ta gas ɗin nan ta dinga laso jikinka, ya ka dinga ji? Ai ka san zaka yi ta zullo ko? To haka wannan santa yake babbaka masa, wato kamar wuta ka hura a ƙasan zuciyarsa take ƙonowa, take narka, take wato matso maiƙon ƙaunarta a zuciyarsa. An gane ko? Yace maghrusatun fi qalbihi al-khaffaqi, santa an dasa shi yadda ake dasa bishiya akan ƙasa ya fito ya ko zuciyar kuma tana ta karkarwa da motsi da wannan san. Sai yake cewa tusqa bi anharil afaf, amma bishiyar da ana soyayya amma an shayar da ita da rafi na kamewa, dan soyayya ba za a zo ana batsa ba, ba za a zo ana wato a yaudare ta da sunan soyayya a ta a cin a wato a ci a tozarta matintakarta ba. Duk wanda zai sa hannunki ya taba ki ba masoyinki ba ne ba, ƙarya yake. Duk wanda zai nemi ya lalata ki ba ƙaunar ki yake ba, ƙarya yake, maƙiyinki ne, maƙiyinki ne. Masoyinki shine wanda ke ce ma za ki yi zarmiya yayi zai taka miki birki, ba wanda kuma idan tsautsayi ya sa kin yi wani abu na zamiya a matsayinki na mace ba, don kuna ruɗa su ne. Magana ta gaskiya, idan kuka je kuna zaƙulo mata zantuka sai ta ruɗe, an gane ko? Sai ta ruɗe ƙaramar yarinya, sai ta nemi ta wato taɓa jikin namiji ko ta yi wani abin da bai kamata ba. To a nan ba ta da ai mata ‘yar iska, ‘yar kaza, ‘yar kaza, ai ka riga ka san kayarka, dawo da ita cikin seti. A haba wanci, menene haka kuma da mutuncinki da kaza, sai ta ji cikin ta ya mutu. To wallahi wannan masoyinki ne, an gane ko? Ba wanda shi da kansa zai nuna in biki ba shi haɗin kai ba, ba kya son shi. Da yawa waɗanda suke zuwa su yaudare su da zantuka masu daɗi kamar zuma, amma mugaye ne, su zo su lalata ta kuma su gudu, ba za su aure ta ba. Saboda haka shine ce tusqa bi anharil afaf, za mu faɗin lafuzan soyayya a gare ki, amma ana kamar bishiya ce da aka dasa ta, ana shayar da ita da ruwan rafi na kamewa da mutunci, ruwan rafi na kamewa da mutunci. Kar ka ga wai mutum mai mutunci ustazu ka ɗauka baya soyayya, yana a barsa ya iya ta mutunci ba ta ‘yan nanaye ba, an gane ko? Kuma haƙiƙanin soyayya idan an yi aure a nan take bayyana. Allah ka datar da mu. Shi yasa ce tuliyat tila'u taqarubin wa talaqi, an yi wa soyayya ta mu fenti fenti irin na ina jinki a matsayin kanwata, irin yadda ban san mutuncin kanwata ya zube haka ba zan so naki ya zube ba, mun zama juna ɗaya. To nan shi da ya ce wa ma hunalik, ma'ana yana nufin can al'aura ta ya mace kenan, nan ma ana son ta zanto kuntatacciya. Malai ce wa yustahabbu sab'a as-sa'atu minha fi arba'a, sai kuma ana son mace ta zama tana da faɗin waɗannan gaba guda hudun. Mawadi'un, ya ce wajhiha, ana son fuskar ya zama mace mai faɗi, wa sadriha, ta zanto mai faffaɗan ƙirji, wa kahiliha, ya zanto kuma daga kafaɗarta zuwa goshinta shi ma yana da faɗi. Kahil kenan shine ma baina katifaiha wa zab'atiha, daga nan abin da yukar ana son na mace zanto mai faɗi. Abin da fa ake so, so ba samu ba ne ba alaji, an gane ko? Kakka ruɗi kanka, yawa ko mun kuɗinka kuwa. Allah ta'ala ka samu dace. Malai ce wa yustahabbu sawadu minha fi arba'a, a jikin mace ana son gaba huɗu su zamto su kuma masu si baki. Sai ya ce arba'ati mawada, ainuha, ana son idan mace ya zama da baki, wa hajibiha, giratta ta zama baka, shi yasa ga suna ƙara danna mata wani abu na baki a kanta, an gane, wa hudubiha, da kuma gezar gashin idan ta ita ma ana son ta zama baki, wa sha'riha, ana son gashin ta zama baki sidik. Wa yustahabbu al-bayadu minha fi arba'ati mawadi', ana son Ana son mace a wuri huɗu ta zama kuma nan kuma gaɓaɓuwan farare ne, suna da haske. Launuha, a launinta ta zama wato ainihin fara. Bayan ta ba fara bace, kaga wa ruwanka da wannan hanyar. Wa faraqiha, da kuma tsakiyar gashi in ta raba gida biyu, nan yayi nan, nan yayi nan. Wa thagariha, wushiriyarta ita ma ana son ya zama wato yana da haske. Ma'ana an raba gashin gida biyu, tsakiyar a gansa nan gefen bakin nan yayi sheki, nan bakin yayi sheki, tsakiyar kuma haske na fari ya ratsa. An gane ko? Yau sai ce wa bayadi ainiha, kuma hasken idan shi ma ana son ya zama farin idan ta fari tas. Wa yustahabbu tulu minha fi arba'ati mawadi', a mace ana son gaba huɗu su zanto masu tsawo. Yace qiwamuha, ana son dirin ta ya zama tana da tsawo, doguwa. Wa unuqiha, wuyanta ya zanto sanɓalele. Wa sha'ariha, gashin ta ya zanto har gadan baya. Wa thiyabiha, kayanta su ma su zama dogaye, ba dangalallu masu dangalallen siket bai na suka ga kyau wannan. Dama gashin ba na gaskiya ba ne. Sai ga wani lokacin suna yin shi a waya, na ga wani an kama gashi, sai daga kawai ya cire, ashe dama ba na gaskiya, ashe gashin ƙarya ne. To ana son dogon gashi a dangane da mace. Mu kuwa kaga Allah bai yi wa matanmu wannan ba. Idan kuma ta fuska kwalliya ne, ga huluna nan na ƙarya, mu kai kasuwa mata ta sa, amma ka san asalin nata bayan kun yi aure, ba kafin a yi aure ta dinga sa ma hula kana ganin gashinta na wannan, ballantana yan fim, duk wannan ƙarya ne, sai sun zo ka gani. Allah ya kyauta. Na'am, sai ce wa yustahabbu al-qisaru minha, ana son mace ta zama wato gajeru fi arba'ati mawada, a gaba huɗu kuma ana son zanto gajeru. Yace wa hiya ma'anawiyya, an gane ko? Su gaɓaɓuwan na ma'ana ne, sunan ake so zama gajere. Lisanuha, ta zama tana da takaitaccen harshe, ma'ana take ake nufi ba mai surutu ba yau, ba mai wato wata in aka taɓa ta yanda ka san cakwaikwaiwa. To kuma ba a koya mata karatun Qur'ani, wallan tana ta gaji da karatun Qur'ani ta rage surutun. Duk surutu in ta ɗauka, daga zarar an mata laifi, in ta dinka lissafo an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai ka rasa ma da me zaka tara abu, kai mun kaza, kai mun kaza. An gane? To ana son ta zama mai gajeren harshe na ma'ana, ba ta da surutu da yawa. Shine ake yake wance yake sifanta tasa qati'ul kalam, zancenta a daddatse, diki daki. An gane ko? Ba mai surutu ba, mai kuma ba mai ɗaga murya ban ana magana. Wani shaki ne, wata mace tana da babban murya, sai aka ce wani ka auruwanta mana, ya ce tab, ya ce muna magana da ita a rasa waye mijin. Irin mai surutun nan ce kuma mai babban murya. Yace wa yaduha, ta zama hannunta kuma nan ma gajere, shi ma na ma'ana ne, ba ɗauke ɗauke ba, kuma raina abin da ka bata, ka bata kuma sai ta kuma ɗauko wani wanda baka ce ta ɗauka ba. Ta kai hannu a jihunka, ta kai hannu a kawun ɗinka, ta kai hannu, ta kai hannu duk rumbu da sai ta kai hannu. To ana son ta zama mai gajeren hannu. Wa rijliha, mai gajeren ƙafa, nan ma ba wai ana nufin gajeriyar ƙafa ba, a yawo kar ta zama ita ce can, ita ce can, ita ce can. An ka aure dangi ko sai haƙuri. An gane ko? Yawwa, aje can, aje can, aje can, baka nan mata fita, sai dai ku raba makulli. In ka dawo ka buɗe, ka jira ta, in ta dawo ta buɗe, ka tafi ta tafi. An gane ko? Wa ainiha, idan ta ma ya zama gajere na ma'ana, banda kalle kalle, ta kalli wancan, ta kalli, ta shiga mota, ta kalli wancan, ta kalli wancan, ta kalli wancan, da tare na nata mijin saboda tana kallon na wasu. To waɗannan na ma'ana ne, ana son mace ta zama gajeriya a wannan. Wannan kuma na ma'ana ne saboda kowace mace za ta iya, babu maganar cewa halitta ce, wannan za ta iya. Mala ya ce fatakunu qasirat at-tarfi kasiratur rizl, ta zanto mai gajeren idanu, ma'ana ba ta ɗage idanta zuwa ga wasu, mai gajeriyar kafa, ba ta yawace yawace. Wal lisan, harshen ta ba mai surutu, anil khuruji wa kathratil kalam, ba ta yawan fita, ba ta yawan zance. Qasiratul yadi, mai gajeren hannu, an tanawili ma yakrahu zawj, ba ita ba ɗaukan abin da miji bai so. Wa an badalihi, kuma dan abin da ya bata ba za ta raina ba, ita kuma in tana da shi za ta bashi. An gane? Wa tustahabbu diqqatu fi arba'a, ana son kuma shi ma dukka shine abu da gaske ko sirantar abu da shafal shafal ɗinsa, abu guda huɗu a ga mace daga mace. Kisariha, ba a son ta zama Ƙugunta ya zama ya yi yawa. So ake irin wani abin da kuke cewa wace ce sha Coca Cola kuke nan tsakiyar ya zama ya matse, ya motse, ba ya zama ya ciko ya yi fatak-fatak ba, an gane, ya cika da nama. So ake rami ƙugunta kenan, kasiriha, an gane ko? Wa faraqiha, da kuma tsakiyar kan shi ma ba a son ya zama ya yi faɗi in bayan ta raba gashin. So ake zama ɗan layi, wato wanda yake siriri haka, saboda tazarar gashin ba shi da yawa. Wa hajibiha, haka nan giratta, tsakanin giratta nan ma ana son ya zama ba ta yi tazara mai nisa ba. Wa anfiha, haka nan a hancinta ba a san kwamɓalele, ba a san, wato an fi san mai dukka dan wato madaidaici dai wanda aka dira shi. Kowanne ma madaidaici ne in Allah ya yi haka ya so ya yi, kuma mai kyau ce. Shi yasa nake girmama wani ladabi da Sheikh Ja'far Mahmud Adam ne rahmatullahi alai, yana bayani akan mata din, yace mace mai sauƙin kyau, sai aka yi dariya. Yace to akwai wata mata da Allah ya halitta da za a ce ba ta da kyau? Kace ba a ta da kyau, Allah ya abu mara kyau kenan, ko ba ka yi haka bane? Shi kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya ce ban wasu. Sannan ku in kun isa ku kirkiro wacce take mai kyan, mu da ƙwaya ɗaya ku kirkiro. Ai kana gani yadda ake ta yi robot ko ana tafiya a wani mabokara bokara, ai ta munna, ai wani yayi robot mai wannan, ya zuba bajinta, ya zuba technology, amma ka ganta a gwaggwafa a mammakale, ana ta ɗan matsa ta, wai ana cewa ta yi abin nan. Wannan shine darasin mu na 58 kenan a cikin littafin, wanda a ƙarshen sa za mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala shi ba mu lada, abin da muka yi kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Ga wata tambaya